Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, sallama gare ku irin ta addinin musulunci, da wanda yake musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Na farko dama kar ku gaji da ni, yana daga cikin abubuwan da muka tabbatar da cewa za mu dinga kawo muku a duk sati sau biyu insha Allahu, yanda muka yi alƙawari kamar haka. Za ku yi haƙuri da mu wurin bibiyar mu saboda wani lokaci akan samu matsaloli na tafiyar da al'amura. So kuma abubuwan namu tun da yanzu mu muke yin su, muna buƙatan idan da abubuwan da muka yi wanda ya fahimci ya zama kamar ba daidai ba, muna neman gyara daga wurin al'umma. Na farko dama yadda muka yi magana, ni mai gabatarwa ni ne Malam Muhammadu wanda aka fi sani da Mu'amilatu. A yau za mu ɗan taɓa mu'amala briefly dangane da abin da ya shafi ma'aurata, kamar yadda muka yi cewa za mu dinga taɓa babi babi. So amma za mu dinga ɗauka maza, za kuma mu dinga ɗauka a kan mata. Amma yanzu za mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin abubuwan da maza suke yi. Kai namiji, kar ka manta cewa Allah ya baka amanar iyalinka, domin Allah da ya tashi cikin Alƙur'aninsa mai girma cewa ya ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara. To tunda Allah ya ce ku tsamar da kanku, ku tsamar da iyalanku, to duk fa mutumin da yake a ƙarƙashinka, ko da ɗan aiki ne ka ɗaukai, kar ka ga cewa kaman ba ɗaya yake da jama'ar ka ba ka dinga cutar da shi, Allah zai saka masa. Akwai haƙƙi a kanka na ka kula da addininsa, ba ma matarka ba. Saboda rayuwa ta tashi, mutum zai fita daga gida bai san cin iyalin shi ba, bai san shan su ba, bai san aya suka wuni ba. Mun saka yana daga cikin abubuwan da suka saka mata cikin bala'i. Ka auri mace kana da 'ya'ya uku, duka dai da akwai tsanani da gwamnati ta jefa mutane, ta ba da gudunmawa wurin jefa mutane a ciki. To amma ya kamata mu ma mu dinga tausayawa mata, saboda zuciyarsu fa tana da rauni, ta fi ƙwai rauni. Domin ka san ƙwai ne duk inda ya faɗi yana iya fashewa, ƙwan kaza. To zuciyar mace ta fi ƙwai sau 10 rauni. Komai na iya faruwa. Sai da ka fita ka wa matarka ƙarya, za ka tafi ofis, za ka tafi guri kaza, ka tafi hotel, ka aikata fasadinka, kai ka je ka ɓata 'ya'yan wani ko ahalin wani ko zuri'ar wani. Kai ma fa Allah zai kawo wanda duk wannan ilimin da kake tunanin kana da shi, Allah zai kawo wani wanda ya fi ka ko wanda yake daidai da kai, wanda shi ma zai amfani da tashi damar wajen ɓata maka naka iyalin. Don saboda haka ka ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ke kuma kowa ya dawo da hankalin shi dangane da abin da ya shafi addini. Mun manta da abubuwan Allah. Dama shi Allah a wata kalma ta munafukai yana cewa nasullaha fa nasiyahu. Domin duk wanda ya manta da al'amarin Allah, to fa Allah mantawa yake shi ma da al'amarinsa. Sai da haka mu dawo da al'amarin mu koma guwa zuwa ga Allah. Domin shi Allah duk wanda yake tare da shi ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Duk wanda ya yarda da Allah, Allah zai yarda da shi. Kana addu'a ba ikilasi, kana kasuwanci ba ikilasi, duk abin da za ka yi tunanin ka ya za ka yi ka cuci wani. Yana daga cikin abin da ya lalata mana wannan ƙasar, muka shiga cikin musifar rayuwa. Sannan kuma mata an maida su wasu iri waɗanda yake an maida rayuwarsu kamar koma baya, kuma ba haka ba ne. Ya kamata su ma mu dinga musu adalci cikin rayuwa. Yanzu namiji ya kai ƙoƙuwa wajen iya yaudarar mace. Duk inda mace ta kai da iliminta da imaninta, in namiji ya ga dama a cikin sakan 10 zai iya yaudaranta. Mutum ya yi wanka, ya karya hula, ga iya sa agogo, ga wani ma aski da ake na zamani, ga wasu mutum ya kafa birika a gaban aljihu, amma ba tsoron Allah a zuciyarsa. To ku ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Abubuwan da suke faruwa dangane da mu'amalolin wanda suke kawo husuma cikin jama'a. Haka kawai ki ga kina tare da mijinki ya ɗauke miki kai, ya daina kula ki, akwai yiwuwan ƙazanta. Don wata macen wallahi ta sati ba ta brush ba. Wata matan in ka dawo sai ka ganta da zanen da ka ganta da shi tun shekaran jiya shi za ta ɗaurawa. To saboda Allah, ko ganga ta tsufa ai ana canza mata fata. Ballantana ɗan kwalliyan nan, ɗan wane ne, dole ne mutum ya je waje. Manyan nan da suke aikin ofis ofis, za ki ga ga mata duk wacce ta san tana da wanda take so ta gani, za ta kula da kanta, ga iya sa turare, ga attaching, ga waye, amma ke ƙazama kin zauna kin bar kanki wani iri. To akwai hanyoyi da muke ba da shawarwari dangane da shi mijin naki ma ya zaki ki san ina ya sa gaba. Kai kuma ya za ka yi ka san matarka me yake faruwa da ita, kwana biyu ba ta taka, kai ka dawo ka bar cefane, ka yi kaza, ka yi kaza, wataƙila.
Akwai wani guri da ka ɗan baro wata matsala, ba ka biya mata buƙata, kaga hankalinta kullum yana kan wani ne. Saboda haka akwai hanyoyi da muke bi dangane da yadda za mu yi mu ba ku shawara dangane da iyalanku. Za mu dinga ɗaukar abun a hankali a hankali ba tare da matsa muku ko takura muku ba. Akwai lambar wayoyinmu da za ku dinga neman mu domin sirrinku. Akwai abin da bai kamata a ce komai za mu bayyana shi a duniya kowa ya ji ba. Abin da ka ga baka gane ba, za ka iya tuntuɓar mu a kai domin maka bayani kamar haka. Insha Allahu ku yi haƙuri, sai kun ƙara jin mu a mako na gaba insha Allah.